Ya tara al'ummar musulmi, kuma saurara mu ɗabbaka koyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko, ina wanda yake neman rahamar Allah? Ina mai neman Allah ya gafarta masa a duniyarsa da lahirarsa? Ina wanda yake so addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faɗa a kansa? Na hore shi da ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya zama mai sassauci a baki ɗayan lamuransa, ya zama mai sassauci musamman a saye da sayarwa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Bukhari, rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qtada. Allah subhanahu wataala yayi addu'a yace Allah ya ji kan mai sayarwar da yake da tausayawa, Allah ya ji kan mai sayan da yake da sassautawa, Allah ya ji kan mai bin bashin da yake sassautawa. Hadisin Bukhari da Muslim. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin yace adakalallahu azza wa jalla jannata rajulan kana sahalan mushtariyan wa ba'ian wa qadiyan wa muqtadiya. Allah subhanahu wataala ya shigar da wani mutum aljanna sakamakon yana da sassauci a saye da sayarwa, ya shigar da shi aljanna. Da haka ina hore ka dan uwana musulmi, ko kai dan kasuwa, ka zamo mai sassauci, mai rahama, mai tausayi, kamar yadda manzo Allah sallallahu